Aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, wanda duk wanda Allah ya bashi wadata da lafiya, idan bai je aikin hajji ba to musuluncinsa bai cika ba. Da haka ana bin bashi ga duk wanda yake da iko, alal aƙalli a rayuwarsa kafin ya mutu ya je sau ɗaya. Duk wanda ya je aikin hajji sau ɗaya to ya sauke nauyi. Na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na kaza, duk wannan na nafila ne, ba na dole ba ne ba. In ya samu dama ya je, in bai samu dama ba ba damuwa. Ko in ya ga dama ya je, in ya ga dama ba sai ya je ba. Kuma aikin hajji yana wajabta ne ga wanda yake da guzuri, yake da abun hawa, ma'ana yake da daman ya isa, sannan kuma yana da guzuri azaduwar rahila, guzurin da zai bar wa iyali, BTA, guzurin da zai riƙe a hannu a can ya ci ya sha ya kama hotel da zirga-zirga da zurubtun da zai je ya dawo a can. Wanda aka ba shi kuɗin kujera ko aka ba shi kujera ba a bar masa guzurin da zai bar wa iyalinsa ba, aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. Na faɗi wannan ne saboda kujerun da 'yan siyasa suke raba mutane, sai a zo a jefe ka da kujerar Makka, alhali shinkafa da waken da zaka ci da rana ma a gidanka gagara ka take, sai ka yi buge-buge. To duk wanda ya jefe ka da kujerar Makka ya kamata ya jefe ka da wata 500,000 da zaka bari a gida, haka su masu dan walwala, ko ba haka ba? Sharaɗi ne na zuwa aikin hajji sai da guziri da mutum zai riƙe da wanda zai bar wa iyali. Ba dan ba a ce za ka je aikin hajji ka tafi ka bar iyalinka a cikin yunwa da talauci da roƙo da bara ba.